أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda san shi, yarda shi da amincewar shi ne ya sake tara mu a wannan ɗakin mai albarka, ma'ana masallacin Community College of Arabic and Islamic Studies, Goruba, Goruba Road, Katsina, Nigeria. Allah ya mana jagora, kuma ya sake haɗa mu a darasinmu na littafinmu na Minhaji Muslim, littafin nan da ke magana akan abin da ya shahi aƙida, ibada, ladubba da kuma kyawawan ɗabi'u. Idan ba a manta ba, muna nan a babi na ɗaya, shine babin aƙidai, wanda kuma muka kwana akan fasli, ƙarshen fasli na biyar. Yau da izinin Allah za mu tashi a farkon fasli na shida, shine alfasul sadis, al'imanu bi kutubillahi ta'ala. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل السادس: الإيمان بكتب الله تعالى. يؤمن المسلم بجميع ما أنزل الله تعالى من كتب، وما أتى بعد رسله من صحف، وأنها كلام الله أوحاها إلى رسله ليبلغوا أوحاه إلى رسله ليبلغوا عنه شرعه ودينه، وأن أعظم هذه الكتب الكتب الأربعة: القرآن الكريم المنزل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، والتوراة المنزل على نبينا موسى عليه السلام، والزبور المنزل على نبينا داود عليه السلام، والإنجيل المنزل على عبد الله ورسوله عيسى عليه السلام، وأن القرآن الكريم أعظم هذه الكتب والمهيمن عليها والناسخ لجميع شرائعها وأحكامها، وذلك للأدلة النقلية السمعية والأدلة العقلية الآتية.
Masha Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara sabkar da littattafan shi na sama zuwa ga manzannin Allah waɗanda ya aiko su yi kira su tabbatar da shari'ar shi. Da haka ‘yan uwa, ya zama wajibi ga musulmi ya yi imani da waɗannan littattafan, ya yi imani da manzannin da aka aiko ma da littattafan, wanda duka yin imani da su rukunai ne daga cikin rukunan imani guda shida. Duk mai imani ba zai cika mai imani ba sai ya yi imani da Allah, sai ya yi imani da manzannin Allah duka, sai ya yi imani da littattafan Allah dukkansu, sai ya yi imani da mala'ikun Allah, sai ya yi imani da ranar lahira, sai ya yi imani da ƙaddara, da mai kyau da mara kyau duka daga Allah ne. Babu alfahari ko takama idan mai kyau ya zo. Don haka babu ainihin wane ya jeho mani ko ya turo mani ko ya ingizo mani ko ya mani ture idan mara kyau ta zo. Mutum ya san cewa da yarda Allah ne abin yake samuwa. Shi yasa ayoyi da dama suka tabbatar da cewa duk abin da zai sami kanmu ko a cikin ƙasa baya samuwa sai da izinin Allah. Ina fata an gane. Don haka sanin hakan da yarda da hakan zai tabbatar maka da yin ingantaccen tawakkali zuwa ga Allah. Shi kuma Allah ya yi alkawarin wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Wanda duk ya tattara al'amarin shi ya dogara su zuwa ga Allah, to Allah subhanahu wataala ne maga'isa cikin al'amarin shi. Kamar yadda kullum nake jawo hankalinmu, duk duniya wa zai tsaya maka ya shige maka gaba a samu irin yadda ya kamata a samu kamar a ce Allah ne ya shiga gaba cikin al'amuranka? A taƙaice dai babu. To Allah ya mana jagora ya taimaka mana. Shi yasa malam ya fara yana mai cewa yu'minul muslim, musulmi yayi imani bi jami'i ma anzalallahu min kutubin, yayi imani da dukkan abin da Allah ya sabkar na littattafai, wa ma ata ba'du rusulihi, Da abin da ya ba ma wasu daga cikin manzannin shi min suhufin, na daga ainihin takardu. Littattafai da takardu duka sabkakkin al'amurra ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annaha kalamullahi, kuma mutum ya imani da cewa lalle su waɗannan littattafan da takardun zance ne na Allah, babu mashigar wani, kamar yadda muka gama karanta yanzu a tafsiri. Manzo daga cikin manzanni bai sa nashi a ciki ba, a'a, zance ne na Allah, auhahu ila rusulihi, wanda ya yi wahayin shi zuwa ga manzannin shi. Ya aiko da saƙon ne zuwa ga manzannin liyuballighu anhu shar'ahu, domin su isan mashi da shari'ar shi. Allah subhanahu wata'ala, idan muka tuna da abin da ya tabbata cikin Alkur'ani mai girma na hikimar halittar mutum da kawo shi cikin ƙasa, ya kawo shi ne ya wakilci Allah subhanahu wata'ala wurin tsaida dokokin da Allah yake so a tsaida. To don haka ne sai ya zaɓi waɗanda kuma ya ga dama ya ba su manzanci, ya ba su littattafai don isowa da shari'a. Jama'a, muna ganewa? Allah ya taimaka mana. Don su isa mashi da shari'a shi, wa dinahu, da addinin shi. Wa anna a'zama hazihi al-kutub, kuma lalle mafi girman waɗannan littattafan su ne al-kutubul arba'a, littattafan nan guda huɗu waɗanda Alƙur'ani mai girma ya ambato su, da cikon takardun Annabi Ibrahim, waɗanda su ne cikon abu na biyar, Alƙur'ani ya ambata su a cikin shi. Babba duka Alƙur'an Alkarim, Alƙur'ani mai girma, wanda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da aiko shi, almunazzilu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai sura 114 da ayoyi 6,000 da wani abu. Ina fatan mun gane. Allah ya taimaka mana. To Alƙur'ani mai girma wajibi ne mu yi imani da cewa dukkan abin da ke cikin shi saƙon Allah ne, kuma magana Allah ne, kuma Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayin shi domin ya kawo shari'a zuwa ga bayin shi su yi abin da Allah ke so, in kiyama ta tsaya a sa su gidan masoyan Allah, su ne gidan aljanna, gidan da babu wulakanci a bayan shi. Wanda ya kiya kuma ya fanɗare, ya kau da kai, ya ja da baya, to shi kuma ya haɗu da matsala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duka al'umma ta za su shiga aljanna sai fa wanda ya ki. Sahabbai mamaki da tashin hankali ya kama su, suka ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanda aka faɗi aljanna da daɗaɗan abubuwan da aka tattala a cikinta, har akwai wanda zai ƙita? Ya ce wanda ya ƙi shine wanda ya ƙi abin da na zo da shi. Jama'a, muna ganewa? Allah ya taimaka mana. To wannan kenan babban littafin duka daga cikin littattafan da aka sauka sama. Sai wattauratu, da Attaura, almunazzala ala nabiyillahi Musa alaihi salam, wadda aka saukar ma annabin Allah Musa, amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda Attaura Alqur'ani ya tabbatar da ita, har ma ambatanta ya gangaro cikin Alqur'ani mai girma har sau 18. Attaura Alqur'ani ya tabbatar da littafin shi ne, littafin Allah ne, har ambatanta ya gangaro cikin Alqur'ani mai girma har sau 18. Wazzabur, haka nan da Zabura wadda aka sabkan ma aka almunazzilu, wadda aka saukar ala nabiyillahi Dawud, aka saukar ma annabin Allah Annabi Dawud, amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ita kuma kusan ambatanta ya zo sau ɗaya a cikin Alkur'ani mai girma. Wal Injilu, da Injil, wanda almunazzilu, wanda aka sabkar ala Abdullahi wa rasulihi Isa alaihi salam, ga bawan Allah kuma manzan Allah Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ambatan Injila shi kuma ya gangaro cikin Alkur'ani mai girma har sau 12. Allah ya mana jagora. Wa annal Qur'an alkarim, nan ne ko? Kuma lalle Alqur'ani mai girma a'zamu hazihil kutub, shine mafi girma a cikin duka waɗannan littattafai, wa muhaiminin alaiha, kuma shine ya rinjaye su, ma'ana ya ƙunshi dukkan abin da ke cikin su. Saƙonnin sai aka tattaro su saboda shine saƙon ƙarshe, sai aka haɗa a ciki. Allahumma illa abin da aka share aka cire shi ba a maido shi cikin shari'ar mu ba, amma duk abin da Allah ke so yake son ya tabbatar da hukuncin shi, sai ya kuma maido shi a cikin Alkur'ani mai girma. Wa nasikhun li jami'i shara'iha, haka nan kuma ya zo yana mai share dukkan shari'o'in da ke cikin Attaurar da Injilar da Zaburai. Ina fata an gane. Sai ya koma doka yanzu ita ce dokar da ke cikin Alkur'ani mai girma.
Da mutum fari da baki da Bayahude da Nasara da Balarabe da ainihin Ba'afirke, duka addinin guda ɗaya ne. Don haka Allah ya ce ya aiko shi kafatan linnas, duka ga dukkan mutane. Allah ya mana jagora. Don haka aka share shari'o'in da ke ciki, wa ahkamiha, da hukunce-hukuncensu da ke ciki, wa zalika lil adilla an-naqaliyya as-sam'iyya. Malam ya ce tabbatar yin imani da waɗannan littattafan saboda manya-manyan dalilai waɗanda aka ciro as-sam'iyya, waɗanda aka jiyo daga cikin Alƙur'ani mai girma da waɗanda hadisan manzon Allah suka tabbatar sallallahu alaihi wasallam. Wal adilla al-aqaliyya, da kuma dalilai na hankali al'atiya waɗanda zai kawo mana nan gaba. Na'am.
أدلة النقلية. أمر الله تعالى بالإيمان بها في قوله: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي
Nazzala.
نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
Anzala ne shi kuma anzala.
والكتاب الذي أنزل من قبل.
Na'am. To, malam ya fara da al'adilla an naqaliyya, ya fara magana da ayoyin Alƙur'ani mai girma, ya ce abu na ɗaya da ke tabbatar da cewa ya zama dole ga mutum mumini, mutum musulmi ya yi imani da littattafan Allah. Ya ce, Amurullahi ta'ala bil imani biha, umarnin da Allah ya yi cewa a yi imani da su. Allahn da kanshi wanda ake bauta ma, wanda muke fatan mu samu yardar shi, to shi ya yi umarni da a yi imani da littattafan shi a cikin faɗar shi da ta zo cikin Suratun Nisa aya ta 136. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku taron masu imani, ya ku taron masu imani, wanda ya inganta ya tabbata cewa duk sanda aka kirayi masu imani su gyara kunnuwansu da hankalinsu, umarni za su ji ko hani. Sai umarnin Allah ya taho yana mai cewa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah, wal kitabin lazi nazzala ala rasulihi, ku yi imani da littafin nan wanda ya sabkar ma manzon shi, ma'ana Alqur'ani mai girma. Ku yi imani da Alqur'ani mai girma wanda ya saukar ma manzon shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal kitab, kitab ɗin nan na biyu bi ma'ana alkutub, ku yi imani da littattafai. Saboda mi? Idan ka tafi ƙarshen aya sai ka ga ya tabbata cewa littattafan ake nihi. Wal kitabin lazi anzala min qabl, da littattafan da aka sabkar kafin Alqur'ani mai girma. Don haka cikon wannan aya, Allah subhanahu ta'ala daga ƙarshen ta ya tabbatar da cewa wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalun mubina. Wanda duk ya kafirce ma Allah, sannan kuma ya kafirce ma mala'ikun Allah, sannan ya ƙi yadda da littattafan Allah, ya ƙi yadda da manzannin Allah da ranar lahira, kin ga rukunan imani guda biyar sun ƙara dawowa ciki, sai dama ta ƙudura ta hito daban. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar da sauran ire-iren makamantansu. Ina fatan muna tare. To don haka nan a lafazin sai ya dawo wa kutubihi, sai ya tabbata cewa wancan kitabin lazi anzalna ana nihin littattafan da ɗaiɗaikun littattafan da aka saukar kafin anzala min qablu, wanda aka saukar kafin Alqur'ani mai girma. Sai na biyu, kun karanta shi?
أخباره تعالى.
Ikibaru.
إخباره تعالى عنها في قوله: الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Na'am. Bari mu don haka namba ta biyu mala ya ce ikhbaruhu ta'ala, labarin da Allah ya ba da anha game da littattafan. Idan muka kalli ayat sai ta ga Allah, sai muga cewa Allah yana ba mu labarin ainihin littattafan. Allah subhanahu ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah shine ma'ana abin da ya cancanta a mabauta gabas da yamma kudu da ƙasa bisa cancanta shine Allah. La.
Ilaha illa huwa, babu abin da ya cancanta a mabauta in ba shi ba, alhayyu alqayyum, kuma shi ne wanda ya siffatu da rayuwa kuma da tsayuwa da zatin shi, rayayye tsayayye da zatin shi, rayayye tsayayye da zatin shi, wanda bai neman agaji ko taimakon kowa, wanda bai neman agaji ko taimakon kowa. Duka wanda Allah ya ba wani aiki ne ya ba shi bisa ya samu wani abu, amma ba bisa Allah ya amfani da shi ba. Jama'a, muna tare? Shi yasa ma Allah ya buga tambarin man amila salihan fali nafsihi, wanda diye da kyau kanshi za ta kare, wa man asa'a fa alaiha, wanda ya ba kyau ma bai muna nama Allah ba, bai bata mishi ba, ko loluwa kanshi za ta kare ita ma. Allah ya sa mu dace. Nazzala alaikal kitaba, shine ya saukar maka da littafi, bil haqqi, da gaskiya. Shi ya saukar maka da littafi, ay alquran alkarim, bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi. Shi kuma qur'ani yana mai gaskata abin da ya gabace shi, dan an yi ittifaki kira tun daga Annabi Nuhu, amincin Allah su tabbata a gare shi, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk kiran iri ɗaya ne, kowane yana gaskata ɗan uwan shi, shine a bauta ma Allah shi kadai, a nisanci bauta ma gumaka. Kuma aka ce ɗagutu ba sai ka ainihin aje wani butun butumi ka aje kana bauta mashi ba kake samun ɗagutu. Wani ma zuciyar shi take koma ɗagutun shi, dan ita ke bashi umarni da hani, ko da ga umarnin Allah ya gane baya bi. Ina fatan muna ganewa. Wani wata ƴan laya ce za ta ashe ita ce ɗagutunta ta maganin ɗa'a da aka bata. Wani wata ƴan laya ce zai aje ta maganin sa'a da aka bashi a gwamnatance ko a mulkance ko a siyasance ko a kasuwance. Ita yake bauta mawa, dan yana ganin in ba ta kawai shi ya mutu, shi ya kaɗe, shi ya zama zero. Tare da cewa Allah subhanahu wataala shi ya kamata ka yarda da shi, saboda babu inda babu shi ba kuma sanda bai iya kawo taimakon shi. Shi ya sanya ma aka ce ba a yadda ba, haramun ne ka nemi agaji ga kowa in ba ga Allah ba. Shine giyasul mustaghisin, mai bada agajin gaugawa. Zaki faɗi ba kowa kusa da ke, ba mai iya agaza miki sai Allah. Da kin ambaci Allah kuma sai ya kawo agajin shi. Ko an kai ƙasan sai a tashi ba a ji ciwo ba. Ina jin ko ɗazu yaro nan mashin ya taho zai danne shi daga sama, uban na kallo ya dinga ambatan Allah, sai da ya ga cewa mashin bai je yayi kuka ba ya daina ambatan Allah, ya ce wa ke kusa? Eh, yanzu wa ke kusa ya zo ya kama. Ya riga ya gane wancan lokacin, saboda duk makarantar ba kowa. Ambatan Allah da aka yi, aka zo aka tadda kan mashin din bisa kafar yaro, amma ya tashi ya buga yana tsalle. Allah ya kawo agaji, giyas shi kadai ke kawo agajin gaugawa Allah. Muna tare? To wannan kenan. Don haka Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da cewa shine alhayyu alqayyum, rayayye da zatin shi. Nazzala alaikal kitabu bil haqq, nan ne ko? Ya sabkan maka da littafi da gaskiya. Musaddiqan lima bayna yadayhi, yana ainihin gaskata abin da ke gabanin shi. Littattafan da suka gabace shi, shi alqur'ani yana gaskata shi. Wa anzala taurata, kuma shi ya saukar da at-taura, wal injil, shi ya saukar da injila. Kun ga Allah ya kira mu akan mu imani da littattafai uku gaba ɗaya yanzu a cikin wannan aye, in muka tai ga waɗanda aka ambaci sunansu. In kuma muka tai ga ainihin musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da ke gabanin shi, har zabura ta faɗo ciki. Ina fatan muna tare. Shi yasa malamin ya ce ba da labarin da Allah ya subhanahu wata'ala tabbacin cewa akwai littattafan yasa dole musulmi ya imani da su. Na'am.
وفي قوله سبحانه وتعالى: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه.
Wani? Wani?
قبل هدى للناس.
To, na ganta. Aya ta gaban aya ta uku ta bayan Injil ko? To. Da aka ce musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala tawrata wal injil, aya ta gaba Allah subhanahu wataala ya ce min qablu. Su at-taurat da injil waɗanda aka saukar min qabli, ay qabla al-qur'an, kafin al-qur'ani. Hudan linnas, shiriya ne ga mutane, wa anzala al-furqan, kuma ya saukar da al-furqan. Al-furqan shine littafin da ke raba tsakanin ƙarya da gaskiya, suna ne daga cikin sunayen alqur'ani mai girma. Suna ne daga cikin sunayen alqur'ani mai girma.
Ya saukar da littafin da ke rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, yake rabewa tsakanin rashin yin daidai da daidai, yake rabewa tsakanin abin da zai yi amfani da wanda zai cutar. Duk cikin Alƙur'ani aka samu. Allah ya mana jagora. To sai ci gaba. Wa fi qaulihi subhanahu wa ta'ala, da faɗar shi mai tsarki da ɗaukaka, wa anzalna ilaykal kitaba, kuma mun saukar da littafi zuwa gare ka bil haqqi, da gaskiya. Ƙarfafawa da tabbatawa da Allah yake ƙara yi cewa da gaskiya, yana tabbatar da cewa Alƙur'ani gaskiya ne, saƙon Allah ne. Zuciyar manzon Allah ta natsu sallallahu alaihi wasallam, zuciyar sahabban manzon Allah ta natsu, yarda Allah ta tabbata a gare shi, zuciyar mai karatun Qur'ani da mai sauraron Qur'ani ta natsu akan gaskiya Alƙur'ani. Musaddiqan lima bayna yadayhi, aka dai ƙara maimaita a wannan aya ita ma cewa yana mai gaskatawa ga abin da ke gabanin shi minal kitabi, na littafi, ma'ana dukkan littattafan da suka gabata yana mai gaskata su. Wa muhaiminan alaihi, sannan kuma yana mai ainihin tara su duka da yin rinjaye a gare su da tabbatar da cewa abin da ke cikinsu akwai mafi yawa a cikin shi. Na'am.
وفي قوله جلت قدرته. وآتينا داود زبورا.
Na'am. Idan aka lura duk da ake ambata ba ambato zabura ba. To malam ya ce da kuma faɗar shi jallat qudratuhu, wanda ikon shi ya ɗaukaka. Jalla ya ɗaukaka, jallat qudratuhu, girman ƙudurar shi ta ɗaukaka. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ataina Dawuda zabura, kuma muka ba ma Dawuda littafin zabura. Yanzu littattafanmu sun cika guda huɗu da malam ya ce su ne manya-manyan littattafan da Allah ya saukar a duniya daga gare shi zuwa ga manzannin shi. Na'am.
وفي قوله وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين.
Na'am. Haka nan kuma abin da ya zo cikin suratul Shu'ara. Allah subhanahu ta'ala ya ce wa innahu, kuma lallai shi Alqur'ani mai girma, latanzilu rabbil alamin, tabbas sabkawa ne daga ubangijin talikai. Allah mahaliccin kowa da komi. Alamin, alam shine dukkan abin da ba Allah ba. Mutum, aljan, dutse, dabba da tsiro, ƙwaro, duka wata halitta da ba Allah ba alam. Kenan halittu, ubangijin dukkan halittu. Nazzala bihi ruhul amin, ruhi amintacce, ma'ana mala'ika Jibril, wanda shine aminul wahayi, shi ya sabkar da shi ala qalbika, ga zuciyarka, litakuna minal munzirin, litakuna minal munzirina, dan ka zama cikin masu yin gargaɗi. Ismul fa'il ko ligairi silasi, dan ka zama cikin waɗanda ke yin gargaɗi. Ran da kika tadda munzarina, su kuma waɗanda ake ma gargaɗi. Dan ka zama cikin masu yin gargaɗi. Gargaɗi kullum shine a gaya ma mutum abin da zai mashi amfani, a kwaɗaitar da shi da aljanna. A gaya mutum abin da zai cutar da shi, a tsoratar da shi da wuta. Shine gargaɗi, shine kuma ake ce ma wa'azi. Wa innahu bilisanin arabiyyin mubin. Kun ga kamar irin ayar da muka baro, da ainihin harshe na Larabci bayyananne. Harshen da ittifakan duniya ta yarda shi yayi kowane harshe wadata da yalwa da cika da fasaha da balaga a cikin shi, harshen Larabci. Wa innahu, kuma lalle shi Alqur'ani mai girma, lafi zuburil awwalin, akwai shi, ma'ana akwai hukunce-hukuncen da suka zo cikin shi a cikin littattafan farko. Littattafan da suka gabace shi, Injila, Attaura, Zabura da Suhufi Ibrahim, ainihin sun ƙunshi abin da ke cikin shi. Lallai a cikin shi akwai, lallai shi yana cikin littattafan farko, ma'ana dokoki, babbar doka duka ta imani ita ce ta can ciki, kuma ita ce a cikin shi, da sauran wasu dokokin da muka yi tarayya da su, da waɗanda kuma aka share su ne waɗanda ɗazu malam ke cewa an tahiyar da su, Alƙur'ani mai girma ya shahe su. Allah ya mana jagora. Na'am.
وقوله إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Na'am. Haka nan faɗar shi subhanahu wata'ala inna haza lafi Suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Allah subhanahu ta'ala ya ce inna haza, lalle wannan abu, ma'ana Alqur'ani mai girma ko ayoyin Alqur'ani mai girma, lafi suhufil ula, tabbas suna cikin takardun harko. Waɗanne ne takardun harko? Sai aka ce suhufi Ibrahima wa Musa, takardun Annabi Ibrahim da Annabi Musa. Da wannan ne wasu ke ganin da suhuf da kutub duka ma'ana ana nihin abin da Allah ya saukar daga sama zuwa ga manzannin shi. Ina fata an gane. Ana nihin abin da Allah ya saukar ga manzannin shi. Don haka da littattafan da takardun abin da ake nihi dai saƙon Allah zuwa ga manzanni. Allah ya mana jagora kuma ya sa mu dace. Kenan abin da ba a ambata ba a baya, takardun Annabi Ibrahim ga su sun hito a cikin Suratul A'la. Wajibi ne duka mu yi imani da su, mu yi imani daga Allah suke, mu yi imani da manzannin da aka aiko mawa. Na lamba ta 3.
أخبار الرسول صلى الله عليه وسلم بذلك في أحاديث كثيرة، منها قوله صلى الله عليه وسلم: إنما بقاؤكم في من سلف كما بين صلاة العصر إلى الغروب الشمس. وأوتي أهل التوراة التوراة فعملوا بها حتى انتصف النهار، ثم عجزوا فأوتوا قيراطا قيراطا. ثم أوتي أهل الإنجيل الإنجيل فعملوا به حتى صليت العصر، ثم عجزوا فأوتوا قيراطا قيراطا. ثم أوتيتم القرآن فعملتم به حتى غربت الشمس، فأوتيتم قيراطين قيراطين. فقال أهل الكتاب: أقل منا عملا وأكثر أجرا. أقل منا عملا وأكثر منا أجرا. قال الله: هل ظلمتكم من
حقكم من شيء؟
من حقكم من شيء؟ قالوا لا. قال: هو فضلي أوتيه من أشاء. وفي قوله صلى الله عليه وسلم.
To, mana ya ce yana daga cikin abin da yake na hujja mai tabbatar da inganci da tabbacin wajabcin mutum ya imani da littattafan Allah, abin da ya zo a cikin labarin da manzon Allah ya bada sallallahu alaihi wasallam game da littattafan fi a hadisin kasira, a cikin hadisai masu yawa. Minha, daga cikin waɗannan hadisai malam ya ɗauko mamu faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce innama biqa'ukum, kawai abin da ya rage gare ku, fi man salafa, game da waɗanda suka rigaye ku, abin da ya rage wanda za ku ke da cikawa ku suwa al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lokaci, game da dangane da yanda rayuwar waɗanda suka gabace ku, tsawon lokacin da suka kwashe a cikin rayuwar duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin yana nuna mana kaman a ce rayuwa gaba ɗaya ta duniya yini ce. To za mu ji menene ya rage wanda mu za mu kammala al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga aiko shi zuwa ƙarshen duniya sanda za a tada ta. Jama'a muna tare? Sai ya ce kama baina salatul asri ila ghurubi shams, abin da ya rage naku kasan namu kasan mu al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama a ce daga la'asar zuwa faduwar rana. Su sun taho al'ummomin guda biyu ko kuma al'ummomin da suka gabata sun cinye ainihin kashin yinin duka, sai abin da ya saura na daga la'asar zuwa faduwar rana. Sai manzon Allah ya ci gaba yana bayani ya ce utiya ahlul taurati at-taurat, ma'abuta at-taura an ba su at-taura, fa amilu biha, suka ci gaba da aiki da ita hattan tasafan nahar, har suka kai tsakiyar yini. Kamar a ce ahlul taurat su ne suka cinye rabin yini, ma'ana rabin zamanin duniyar duka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce summa ajazu, sai suka gaza, fa'utu Ƙiratan ƙiratan, sai aka ba su yanki yanki na lada, kantaran yanki yanki na lada. Kowa aka ba shi, aka ba su ƙiratan ƙiratan, kowa yanki yanki. Summa utiya ahlul injil, sannan sai kuma aka zo aka ba ma'abuta injili injil. Kun ga wannan ya magana ta baya ta tabbatar da attaura, magana ta yanzu tana tabbatar da tabbacin injila. Fa amilu bihi, suka yi aiki da injil, hatta sulliyatul asar, har suka kai kaman kima a ce sallar la'asar daga tsakiyar yini da suka ɗauko. Su ma fa maza summa ajazu, sannan suka gajiya, fa uti qiratan qiratan, su ma aka ba kowa kantareren yanki yanki na lada. Summa utitumul qur'ana, sannan ku al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai aka ba ku alqur'ani. Fa amiltum bihi, sai ku ci gaba da aiki da shi hatta garabati shams, har rana ta faɗi. Fa utitum qiratani qiratani, sai Allah ya ba ku yanki biyu irin nasu, double double. Saboda me? Shike da kayan shi, shike rabawa yanda ya so. Za mu je yanda za ta ƙare. Faƙala ahlul kitab, ahlul kitab wanda su ne ahlul injil wal Taurat ko, sai suka ce aqallu minna amalan wa aksaru ajran, sun yi mu ƙarancin aiki kuma sun yi mu lada, suna magana tare da tambaya. Qala Allah, Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka mai yin yanda ya so ya ce, hal zalamtukum min haqqikum shay'a, shin da na baku ƙiratan ƙiratan na rage maku wani abu daga cikin haƙƙin ku? Ƙalula, sai suka ce a'a. Ƙala, sai ya ce huwa fadli, wannan ita ce baiwata, utihi man asha, ina bayar da baiwata ko ga wanda na so, ina bayar da baiwata ga wanda ya so. Yanzu magana ce guda biyu nan, mu gare mu falyatanafasul mutanafisun. Allah subhanahu wataala ya kaddara mu mu ne masu ƙarancin shekaru a duniya. Dan saboda idan kika kalli lokacin Annabi Nuhu, an ce ya yi kira a cikin wahala da azaba shekara 50,000 kaɗai ke babu. Shekara 50,000 kaɗai ke babu. Ainihin wasu masu fassara sai suka ce ya ida 50 ɗin ma a lokacin da aka dawo aka yi zaman lafiya bayan tufanu. Na haka ya yi kira na shekara 1000 cikakke. An kai kenan a ce an kai 100. Tun da wuri dama manzo Allah ya gaya mana sittuna au saba'una ne. To amma kuma muna wauta. A sittunan sai mu miƙe ƙafa, 60 ɗin kuma ba ta da wuya zuwa, haka ne ko ba haka ba ne? Ina jin an yi wata yarinya ita kullum sai ta ce ni da mutum ya yi shekara 20 sai in ga ya zama tsoho. Sannan kawai sai 20 ta tabbata gare ta, aka ce to yau kuma tsufa ya tabbata, ta haka ta haka, ta ce ashe bai da wuyan zuwa. Ita da can nesa take hangen 20 ɗin. Ina fata an gane. To don haka a wannan 60 ɗin ko saba'una idan ma ka kai, wanda mun san mafi yawa ba ma su kai sittuna ko saba'unan, ga su nan gautsa ana ta tafiya. Wasu samari, wasu 'yan mata, wasu tsakiya, wasu ga anan. To abun fahimta ana, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ga dama albarkan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya baiwa da ayyuka masu albarka. Yanzu irin su daren Lailatul Qadar. Ka zo ainihin ka sallaci dare ɗaya ka yi ibada a cikin shi, a baka lada wadda ta fi ta wata 1000, khairun min alfi shahar, wanda masu ƙirga suka ce shekara 84 ne da hadda watanni. Idan Allah ya sa ka samu shekara 10 kana wannan, 80 sau 4 800, kin ga ka kusa haɗa 1000 kai ma nan wurin. Da haka sai Allah ya zuba mana ayyuka masu albarka. Ka zo kai sallar raka'a biyu rak kafin sallar asuba ta raka'atan alfajr, Allah subhanahu wataala ya baka abin da kima shi tafi duniya da abin da ke cikinta. Yanzu ina jin ko jiya malama mama tana magana, ana magana ainihin waɗanda Allah subhanahu wataala zai sa cikin inuwar al'arshin Ubangiji. Akwai waɗanda suka nace ma Qur'ani, suka girma suna matasa, suna nan a masallaci da son addinin Allah. Akwai masu ƙaunar juna don Allah. Ba rahama Allah bace? Ina son ki dan Allah kawai, dan na ga kina son Allah, kina son addinin Allah, kina da ɗabi'un son Allah. Duk cikin rahama Allah ne da baiwa da falalashi. Ina fata an gane. To don haka ina kiran mu a wannan gaba cewa falyatanafasul mutanafisun. Mu tashi mai rige-rigen nema Cikin 'yan ƙarancin shekarun nan a nan kuma aka zuba albarkar da za a samu ƙiratsani ƙiraɗani fiye da abin da kuma su ahalul kitabi suka samu waɗanda suka yi mu daɗewa a duniya. Jama'a muna ganewa? Allah ya mana jagora ya taimaka mana. Faƙala ahalul kitab ba nan ba nan to mutai wa fi qaulihi.
وفي قوله صلى الله عليه وسلم: خفف على داود عليه السلام القرآن القراءة، فكان يأمر بدوابه فتسرج فيقرأ القرآن التوراة أو الزبور قبل أن تسرج دوابه، ولا يأكل إلا من عمل يده.
To, wannan hadisin shi kuma ya gangaro mana da ainihin littafin Annabi Dawud, wanda muna magana ne kan manta akan ainihin hadisan da suka tabbatar da tabbacin littattafan Allah subhanahu wata'ala da kuma wajabcin yin imani da su. Don haka a wannan wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa kufifa ala Dawud alaihi salam alquran, an sauƙaƙa ma Annabi Dawud game da karatu alquran ɗin nan. Gashi nan sai sa ƙira'a a cikin kara biyu, kun ganta? Ma'ana Allah ya hore mashi saurin karatu. Ya kasance fakana, ya kasance saboda ya kasance ya amuru bi dawabi, yana yin umarni a zo da dabbobi, fatusraju, a yi masu sirdi, a ɗaɗɗaura masu sirdi, za a fita tare da tawaga. Ina fata an gani. Fa ya qara'ul qur'ana, sai ya ci gaba da karanta abin karantawa, ma'ana at-taurat, littafin at-taura, aw zabur, ko kuma littafin da aka sauka mashi na zabura. Ya karance su qabla an tusrija dawabi, kahin a ce an yi ma dabbobin sirdi. Sai ya cika maganar da cewa wala ya akulu illa min amali yadihi, amma fa ku sani Annabi Dawud bai ci sai daga aikin hannun shi. Wannan wani hannunka mai sanda ne, irshadi ne ga cewa cin abin da hannunka ya aikata yana ƙara sauƙaƙa ma mutum rayuwa, yana ƙara sauƙaƙa ma mutum addini, yana ƙara kawo mutum samun shiga wurin Allah subhanahu wata'ala. Don haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar ƙwarai da gaske dangane da neman na kai. An yi ittifaki a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ainihin yin bara, sai dai ƙoƙarin shiryar da mutane akan neman na kansu. Har wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗayan ku ya te ya hau duwatsu, tunda suke gare su ko itacen babu, ya ce ɗayan ku ya hau duwatsu ya zo da daman kirare, ba zai iya yau daman itace ba sai dai kirare yan makamashin wuta, saboda ba su da manyan itacen kamar irin namu da aka yi faskare da gumagumai da sauransu. Ina fatan muna tare. Sai ce ya zo ya ciyar ya ci daga wannan abun, ya yi zama alkhairi da ya riƙa miƙa hannuwan shi a gidajen mutane, an ba shi ko ba a ba shi ba. Wasu na cewa ya faɗi wannan a daidai lokacin da ainihin wani mutum ya kawo koken talauci, ya ce gwada ke gare shi da warki, aka aishi gwadan aka sai da aka sai mishi gatari, ya gaya mishi haka. Kun ga dai yana tabbatar da ƙarfafa mutum akan neman na kanshi. Da haka ‘yan uwa juna, muna da sanin cewa mutanen arewa mun yi bacci ƙwarai wurin neman na kai, mun zama Allah ba ni in cinye. Shi kau so ake ka juya ka ci har ka ciyar da wani, ba ka zauna kana zagin mutane ba sun wuce kana cewa Allah ya isa namu ne, ku ci nan mun ci a can. Wa ya ce muku in an ci a nan ba a ci a can? Mutum in ya samu halal ya ci a nan sai ya tadda a can kuma ta daɗi an tattara an aje mashi. Ina fata an gane. Kuma mutum ma cikin wanda ya samu ya ci a nan har sai ya ciyar da wani, ya je ya tadda wannan alkhairin na ciyarwa, Allah ya tara mashi shi, ya maida mashi shi wani irin ɗimbin alkhairi a gidan aljanna. Don da haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa hannun da ke badawa shine mafifici fiye da hannun da ke ansa kullum. Ina fata an gane. Allah ya mana jagora kuma ya taimaka mana. Na'am.
وفي قوله صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنين: رجل أتاه الله القرآن فهو يتلوه آناء الليل وآناء النهار. وفي قوله: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي كتاب الله Wa sunnatin rasulihi sallallahu alaihi wa sallama wa qawlihi la tasadduqu ahlal kitabi wa la tukazzibuhum wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa ma unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun.
Na'am. Malam ya ci gaba yana mai kawo hadisai kafa hujja akan tabbacin ainihin littattafan Allah sabkaki da wajabcin yin imani da su. Da haka malam ya ce wa fi ƙaulihi, da faɗar shi sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wasalam, da ya ce la hasada illa fi sunaini, babu hasada sai ga abu biyu. Ma'ana da a ce akwai inda za a yi hasada, to da wurin abu biyu ya kamata a yi. Ina fata an gane. Shine sai yake cewa abu na farko, rajulun, mutunan da atahu Allahu alqur'ana, Allah ya bashi alqur'ani mai girma, Allah ya bashi fahimta alqur'ani, ya bashi karatun alqur'ani, ya bashi harda alqur'ani, ya bashi ikon yin aiki da alqur'ani mai girma. Irin mutanen da idan kiyama ta tsaya ba su ba iyayensu ma za a musu kwalliya a ranar da kowa zai tashi kwantar, kowa zai tashi ba riga ba wando, daidai yanda dai ka iso duniya haka za ka tashi rannan. Har sai na Aisha, Allah ya kara mata yarda, tana cewa ai ko ba za a ji kunya ba. Sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a ranar lahira wanda Allah ya tabbatar da cewa likulli mri'in sha'anin yughnihi, kowa ta kanshi yake. Amma a rannan wanda ya samu kanshi a irin wannan halin, ya mutunta Qur'ani, ya kimanta Qur'ani, ya ba Qur'ani hankalin shi, ya fahimci Qur'ani, ya haddace Qur'ani, yana yawaita karatun Alqur'ani. Dan saboda manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam ya hira kumi ba akala saurin kubcewa. Yasa kuke ganin su da tsananin natsuwa mahardata Alqur'ani mai girma. Haka kowa ke son ya samu Alqur'ani mai girma sai ya maido kanshi cikin natsuwa. Ba rabin kanka cikin kiɗi ba, rabin kanka cikin Qur'ani, rabin kanka fagen gada, rabin kanki cikin Alqur'ani ba ta tahowa. Sai ka daidaita sahu tukunna. Ina fatan muna tare. To mutumin da Allah ya ba Alqur'ani mai girma, wanda irin su ne nace sai Allah ya ma iyayensu kwalliya. Bayan kwalliya hada hula irin ta sarakuna tana walƙiya, walƙiyar da tafi zinari. Iyayen za su samu wannan. Aka ce kaka tambayi labarin mi kuma za a yi mashi wanda ya Qur'ani. Iyayen ke da wannan kima da daraja. Da haka duk mai son ya ma iyayen shi alkhairi to ya riki Alqur'ani mai girma. Sai kai ma kanka alkhairi, haka taimaka ma iyayenka ka kara musu alkhairi cikin alkhairin da suka dora maka na tarbiyya. Dan da wahala ka ga waɗanda iyayensu ba su dora su akan alkhairi ba su samu Alqur'ani mai girma. Ina fata an gane. Allah ya mana jagora ya taimaka mana. Ban ce ba a samu ba, amma sai kiga kaɗan ne waɗanda iyayen suka, shi yasa ma har Allah ya shirin da niyyar bayar da wannan ga iyayen masu Alƙur'ani mai girma. Allah ka taimake mu. To mutumin da Allah ya ba ma Alƙur'ani ya kasance, yawa, ya kasance yana karanta shi ana allaili, cikin dare, wa ana annahar, cikin rana, cikin yini. Ma'ana yana karanta shi ba dare ba rana, yana karanta shi ba dare ba rana. Allah ya mana jagora. Sai hadisi na gaba. Cikon na biyu shine mutumin da Allah ya ba dukiya, shi kuma yana ta aikin alkhairi da ita. Yanzu ina jin ko shekaran jiya wani daga can gaba da Abuja ya cillo miliyan 1, ya ce wahala ta ishi 'yan arewa, a ba su abinci. Kika zo sai ga mutum tiya shinkafa biyu, tiya wake ɗaya, litan mai da ₦1000, ka je kai ce wane da ice. Duk wanda ya te wurin yana wani irin sa albarka da jin daɗi. To irin waɗannan wani sai ki ga kwanan nan ina jin da muka je wani masallaci da muka gano shi, ba ki iya yin sallah cikin masallacin saboda ƙazancewar shi da yanda yanayin ginin shi yake. To yau in kika koma sai ki tada shi wata Makka Makka, Madina Madina. Islamiya suka roƙa sai aka haɗa musu hadda masallaci. Yanzu mai wannan kuɗin da ta yi wannan aikin da shi, in ka gani ire-iren su ake magana. Su ne na biyan waɗanda Allah ya ba su dukiya kuma suna amfani da dukiyar wurin aikin alkhairi, taimakon addinin Allah, taimakon bayan Allah. Da haka ina fata kuma kullum idan aka yi magana dangane da kuɗi, To Allah cewa yake mimma razaqakumullah, daga cikin abin da Allah ya arzuta ku. Kakai ta kallon kawai waɗannan sun tara da yawa. Akwai masu da yawan da sun yi nasu ba su iya ballowa, ba su samu wannan baiwa ba daga Allah, ba su da irin wannan zuciya. Ina fata an gane. Aka ce da ilimi da dukiya ana fara amfani da shi ne da an samu, da an samu ake amfani da su. In ka ce sai ka tara, to zaka bar duniya baka gama tarin ba, balle ka wara amfanin da shi. Ina fata an gane, an fahimci zancen. To wannan shine mutumin na biyu. Allah ya taimake mu. Wa fi qaulihi, da fadar shi sallallahu alaihi wasallam cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadullu ba'di. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ban maku, taraktu fikum, na bari a cikin ku, a cikin ku na ban maku wani abu wanda yake abin nan ma in tamassaktum bihi, abin nan wanda in dai za ku yi riko da shi to lan tadullu ba'di, ba fa za ku bace ba a bayana. Duk da gingimin duniya da kuke ji da ba za su zo ba da an riko da shi. Shine mi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kitabullahi wa sunnati rasulihi, littafin Allah ma'ana alqur'ani mai girma da sunnan manzon shi sallallahu alaihi wasallam. To da ni da ke da kai da mu duka, duk kowa sai ya duba ya gani da wannan ake riko ko kuma akwai 'yan riƙe-riƙen da ake gehe guda. Ma faratna fi kitabi min shay, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ce a cikin alqur'ani ba mu rage komai ba. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sharhi, yana ƙarin bayani, yana dorawa. To manzon Allah ya ce in dai za mu yi riko da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani mai girma ba za a saki hanya ba, za a tafi akan daidai. To yanzu komai kake sai ka duba ka gani, dokar Allah kake biye yanda manzon Allah ya tsara. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya sarrafa ya nuna yanda za a yi aiki. Da haka duk aikin da zaki idan bai yi daidai da irin aikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, in dai ibada ce sunanta zero. Ba a yan jaye-jaye, ba a haka muka ga ana yi, babu ai mu nan kasan mu haka ake yi. A addinin na Allah ɗaya ne, don haka Qur'anin ɗaya ne, manzon Allah ɗaya ne, hadisan shi su kenan. Jama'a muna ganewa? To sai mu kwala tambaya akan kawunan. Ya ake biki a gidanku? Ya ake yin ainihin hidimar haihuwa a gidanku? Ya ake yin hidimar mutuwa a gidanku? Yau ta kai har mutuwa wadda tana ɗaya daga cikin abin da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam mai wa'azi ce ga al'ummar shi bayan bayana. Mutuwa tema mu wa'azi, mu tuna Allah, mu ji tsoron Allah, mu mu gyara tun kafin tamu ta zo. Amma har cikinta wasu irin bid'o'i da annashuwa da kwamacala duk sun afko ciki. Ana wanka, ana shirya gawa, masu bidiyo suna yi, su kai shi ina? Ina za a kai shi? Farin ciki ne, abin gayya ne, komai ya zama ina jin yau ko bayan gida wasu ke yi kila sai sun ɗauko a waya. Komai yana bisa waya. Shin wai waya hauka ce? Shi zamani hauka ne? Tsayawa za a yi a duba menene daidai, menene abin da za a yi daidai, menene ɓannan lokaci. Mutane maza da mata waya ta hana su amfanuwa da lokutansu. Kallon da ake ma waya kowa ya sani a yau ƙarya ne a ce an nemi Ƙur'ani irin wannan kallon. Sai kuma an ji roman masu Ƙur'ani kuma a ce da mu ciki, ya Allah da mu da mu, a'a. In dai da mu to sai mun nuna da mu. In kawai ‘yan da mu da baki ne to dama ba ta dama dawo, kowa ya sani. Koko, ta aje dawo ki ce dama ya damu. Za a gan shi damamme? Ba yiwuwa. To, dole ne mu hankalta. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa idan za mu riko da Alƙur'ani mai girma da dokokin shi, idan za mu riko da sunnoni hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da suka karanta, kuma abun mamaki da tashin hankali, hadisan duk suna tare da mu, da an jawo sai ki ji aƙida tare da kowa da kowa, amma kuma in kin ji an jawo shi sai dai kawai za a kawo hujja, ba za a aikata ba. To hujja kuma kana son ta tabbata a ƙololuwa kanka? Idan dai hujja muna son ta tabbata ta mana amfani ne, sai mun zama muna yin aiki. Yanzu shahararren hadisin nan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Zaki tadda in kin ji mutum ko mutunniya An karanto wannan hadisin, to wai so fa suke a basu. A'a, ba kai ne zaka karanta ma kanka ba. A'a, dole ne fa idan kana da imani to ka so ma dan uwanka abin da kake so. To bari dai yanzu in dan buɗa ma wani. A'a, sai handama da babakere, sai toshe kafa, sai taɓar da ƴan uwa. Duk inda za su samu ka hantara ka ga cewa ba su samu ba. Yanzu daidai da maki cikin aji wanda kowa karatun shi yake yana ci, wai bakin cikin shi ake, har sai a maka sihiri saboda kana cin maki da yawa. Nami maki fa kowa karatun shi zai yi, kuma maki na bai hana makin ki ya zo, naka bai hana nawa ya zo. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma shi kanshi bakin ciki ake da shi. To balle mata a gidan miji. Ana ta tafiya upside down a Najeriya. Allah ya ƙara rufa asiri kuma ya taimaka mana. Don haka ga albishir dai daga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban masu gaskiyar duniya, shugaban manzanni, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya tabbatar da cewa ya bar abin da in dai mu al'umma shi muka yi riko da shi ba za mu ɓace ba a bayan bayana. Wani abu ne? Alƙur'ani mai girma da sunnan manzon shi sallallahu alaihi wasallam, da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wa qaulihi, da kuma faɗar shi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tasadduqu ahlul kitab, kar ku gaskata ma'abuta littafi, wala tukazzibuhum, kar ku ƙaryata su. In suka faɗa abu ku ji kenan ku bar shi nan. Wa qulu, ku ce amanna billazi unzila ilaina, mu dai mun yi imani da abin da aka sabkar mana, wa ma unzila ilaikum, mun yi imani da abin da aka sabkar maku, ma'ana mun yarda da littattafan Allah duka. Wa ilahuna wa ilahukum wahid, Ubangijinmu kuma Ubangijinku ƙwara ɗaya ne, ma'ana Allahn guda ɗaya ne, shi ya aiko da littattafan duka, kuma da shi muke imani, kuma shi kaɗai muke bauta mawa. Inda gaske kuke kuma riƙe da littattafan kuke, shi kaɗai za ku bauta mawa. Wa nahnu lahu muslimun, mu game da Allah subhanahu wataala masu miƙa wuya ne da jawuwa zuwa ga da'a shi. Shine musulunci, miƙa wuya da jawuwa zuwa ga da'a ta Allah subhanahu wataala. Imanin malayi idan
إيمان الملايين من العلماء والحكماء وأهل الإيمان في كل زمان ومكان، واعتقادهم الجازم بأن الله تعالى قد أنزل كتبا أوحاها إلى رسله وخيرة الناس من خلقه
ودمنا
ودمنها ما أراد من صفاته وأخبار غيبه وبيان شرائعه ودينه ووعده ووعيده.
To, lamba ta huɗu a ƙarƙashin al'adilla al-naqaliya, mala ya ce imanin malayin min ulama, imanin da miliyoyin malamai wal hukama da masu hikima suka yi wa ahlul iman da ma'abuta imani fi kulli zamanin wa makanin, a kowane zamani a kuma dukkan mabambantan wurare, wa atiqadihim aljazim, da kudircewar da suka yi a yanke bi anna Allah ta'ala qad anzala kutuba, cewa lalle Allah ya saukar da littattafai, auhaha ila rusulihi, yayo wahayin waɗannan littattafan zuwa ga manzannin shi, wa khiratin nas, wanda su ne mafi zabuwa daga cikin mutane, min khalqihi, daga cikin halittun shi, wadan manaha ma arada, kuma littattafan ya kunsa masu abin da yake so, min sifatihi wa min sifatihi, ya kunso, ma'ana littattafan sun ƙunshi abin da Allah yake nufi na daga siffofin shi, wa habari gaibihi, ya kunsa a cikin littattafan ya aiko da labarin abin da yake ɓoye, tare da ba mu alamomin abin da ke tabbatar da abin da ya ce a ɓoyen zai iya yin shi. Idan muka kalli dare da wuni da rana da wata, sai mu tabbatar da cewa Allah subhanahu ta'ala da yanda ya tsara duniya da sama da ƙasa da ainihin haihuwa da girma da tsufa da mutuwa, sai mu tabbatar da cewa da aljanna da wuta da Allah ya tattala ya tabbatar mu da cewa akwai salalle yana iyawa. Ina fata an gane. Allah ya mana jagora. Wa bayani shara'i, haka na a cikin sa ya bayanin shari'o'in shi wa dinihi da addinin shi. Duk addinin Allah ya saka a cikin littattafan shi. Dan haka duk abin da bai tabbata ba a wurin Alqur'ani mai girma, a wurin sunna da manzon Allah ya tabbatar da cewa da su ne ba za a bace ba, to wannan abin ka bar shi, ba shari'a bace.
Dan Allah ya tattaro ya shigar da dukkan abin da yake so na shari'a shi da addinin shi. Wa wa'adihi wa wa'idihi, a ciki ne ya faɗi alƙawurran shi na rahama, ya kuma faɗi ainihin alƙawurran azaba ga waɗanda suka saba mashi. Allah ya sa mu cikin bayin shi masu yin yanda yake so. Allah ka sa mu cikin bayinka masu samun rabo a duniya, masu samun dacewa a lahira. Allah, muna tawassuli da wannan zaman da muke don kai ba don kowa ba, don cikarka, don kamalaka da izzarka da buwayarka. Ya Allah, ka kwaranye mana matsaloli, ka mana maganin ta'addanci da 'yan ta'adda. Allah, dukkan mai taimako ga tafiya da karewa wannan fitina, Allah ka taimake shi, ka zama jagora, ka zama kangiya a gare shi ya rabbal alamin. Allah, dukkan wanda ke son ci gabanta, Allah shi ka karar da shi ta kasa ci gaba don girman ka, don zatin ka ya azizu ya jabbar. Allah ka biya mana buƙata, ka kwaranye mana matsala. Allah ka saka da mafificin alkhairin ka mai tarin yawa ga waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan karatu da masu sauraron karatu da masu taimakon karatu, dukkan su baki ɗaya, azizu ya jabbar. Allah ka sa aljanna ce makoman mu, ka ji mu, ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.